الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض.
Ayya.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Yaya suke? Wani alkawari?
وكان وعدا
Maf'ula.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 14 ko? Muna 14 ga watan Ramadan. Kuma mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i. Yau insha Allahu za mu je aya ta 4 zuwa ta 5. Kuma mun san Yahudawa sun yi ta yi ma annabin Allah hasada. Mun ji kuma mun ji irin matsaloli da yake faruwa tsakanin wato masu neman kai wato kada a zauna lafiya, suka kawo har annabi Yaquba Isra'il ko kuma wato ‘ya'yan bawan Allah wato bani Isra'ila Yaquba, har ya zo ya kai kyautan awaki guda 200 da tumaki da bunsuraye guda 20 da tumaki 100 da kuma raguna guda 10 da shanu guda 30 da mazan shanu guda 10 da raƙuma ja da farare guda 10. Mun ji ya ba da kyauta saboda a nuna muku idan kana zama a duniya ba za ka ce za a yi ba za a yi hasada da kai ba. Shi yasa malamai ma suka gano cewa in har mutum yana gidan duniya in an mishi hasada, idan yana so zuciyarsa ya kwanta ya yi sanyi, to ya karanta Suratul Yusuf. Kuma duk wanda yake bakin ciki, wato lokacin da yake bakin ciki, in ya karanta Suratul Yusuf, babu wanda zai karanta Suratul Yusuf bakin ciki bai gushe masa ba, wato ya daina jin bakin ciki. Kuma ba mutumin da zai rayu a duniya, ko kana da arziki ko kana da mulki ko kana da sarauta ko kana da kuɗi, dole haka wata rana zaka ji ranka ya ɓaci. Har Ƙur'ani ya ba mu labari yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka shirya masa makirci. Ko kana iya gaya mana a Ƙur'ani?
إذ قال يوسف لأبيه.
Gaya musu mana lokacin da wato aka ce wato ma annabi baban annabi Yaqub wato Annabi Yusuf aka ce masa, Wato Yusuf ya ce ma babansa, ya ce ya baba,
يا أبت. إني رأيت 11 كوكبا.
Aini na ga taurari wato da wata da rana, wato inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, wato na ga taurari guda 11.
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Wannan bakin ciki wato wannan hasada ne ake so a nuna ma mutanen duniya. Duk wanda hasada aka mishi hasada ya yi haƙuri ya duba wannan ƙarshe gaba alheri ne zai zama idan ya yi haƙuri ya yadda Allah ya yi haƙuri kuma ya bi dokokin shari'a. Sai ya ce masa wato lallai da rana da wata na ga su sun faɗi suna mini sujada.
قال يا بني.
Ya ce ya kai ɗan ɗana, domin ba shine ɗan shi ba.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Kar ka ba da labarin wannan mafarki wato ga shauran 'yan uwanka.
فيكيدوا لك
Kaida, wato sai su maka kulle-kulle, su yi maka wato tukku-tukku, wato sai su maka wato shirye-shirye, su maka kaidi-kaidi.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Lallai shi shaidan makiyi ne bayyananne wanda kowa ya san shi a bayyane.
وكذلك يجتبيك ربك
Ai haka ne Ubangiji ya ce muka zaɓe ka
ويعلمك من تأويل الأحاديث
don mu sanar da kai wato fasarar mafarki.
ويتم نعمته عليك
Mun yi haka ne don mu cika maka ni'ima
وعلى آل يعقوب
kamar jama'an gidan Annabi Yaquba,
كما أتم على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
kamar yadda muka cika ma ubanninka. Shi ne Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa.
إن ربك عليم حكيم.
Wannan lalle shi Ubangiji mai ilimi ne mai hikima.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah ya ce lalle labarin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa wato ayoyi ne ga masu tambaya.
إذ قالوا ليوسف
Gaya musu mana lokacin da suka ce ma Yusuf
وأخوه أحب إلى أبينا منا
da Yusuf da Bunyamini wato babanmu ya fi son su da mu, ga mu mu jama'a da yawa.
ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Mubin. Yanzu sun kawo motion, ana tattaunawa, sun samu wani ɗaki ko kuma sun samu wani wuri a jeji ba kowa, yanzu su suna tattaunawa akan Yusuf da Bunyamini. Sai suka ce to yanzu me kuke so? Yanzu gashi nan sun faɗa motion, me suka ce?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم
Ku kashe shi ko ku ɗauke fiskan shi, ku ɗauke shi daga fiskan babanmu ya daina ganin shi.
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Mu kai shi wata ƙasa, sai mu zama ma in mun yi laifi mun ɗauki annabin Allah ko mun ɗauki ɗan ƙaninmu, to sai mu zama daga ciki mu zama bayin Allah tunda ba su san annabi ba ne.
قال قائل منهم
Sai wani mai magana daga ciki sai ya ce
لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب
kar ku kashe Yusufa ɗin nan, ku ɗauke shi ku jefa shi cikin rijiya.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Wato in matafiya za su ɗauke shi, in dai kuna so ku aikata aikin nan ku yi haka nan.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف
Sai suka zo suka ce ya babanmu, me yasa baka amince mana da ɗan uwanmu Yusufa?
وإنا له لناصحون.
Wallahi mu masu masa nasiya ne, mu koyar da shi tarbiyya.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب
Me kuke so? Yace suka ce muna so ka haɗa mu tare da shi, mu muna kiwo shi kuma yana wasa.
وإنا له لحافظون.
Wallahi baba za mu tsare maka wannan yaro.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به
Ni ina yana tayar mini da hankali a ce kun tafi da wannan yaro.
وأخاف أن يأكله الذئب
Ina tsoro kada kura kyarkeci ta cinye wannan yaro.
وأنتم عنه غافلون.
Ghafilun. Suka ce aba baba, ya za mu yi mu mutane masu yawa a ce za mu ƙyale shi kura ya cinye shi, me ya faru?
قالوا لئن أكله الذئب
Yaya za mu ƙyale kyarkeci ta cinye shi ko kura ta cinye shi?
ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Ga mu mu jama'a da yawa. Mu ƙyale shi kura ya cinye shi, wato lalle mun zama daga cikin mutanen da suka yi hasara.
فلما ذهبوا به
Yayin da suka karɓi Annabi Yusuf suka tafi tare da shi,
وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
baban ya mishi wanka, aka mishi wanka, aka gyara mishi, aka sa mishi tomin bell, wato aka sa mishi irin kaya irin wato kamar irin nasu na zamanin, aka mishi janjami, aka ɗaura mishi, aka yi ɗaure mishi kuma wato kamar wanda zai tafi yaƙi misali, aka mishi wanda zai tafi. To bayan an mishi wannan, aka kawo reserve, wato abin nan wato take away na abinci aka bashi. Da aka bashi, baban bayan ya hau kan dabba, baban ya fito ya ce mishi hai, irin ban kwanan nan. Shi ma Yusuf yana mishi ban kwana. Ashe baban akwai abin da Allah zai nuna mishi. Ana so a nuna muku ba mutum da zai rayu tunda annabin Allah an mishi wanda yake karɓan wahayi, kuma ba ku isa ba sai an muku. Me ke faruwa?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
Yayin da suka tafi da Yusufa, suka tuɓe wannan kwalliya, suka wannan da aka mishi ɗin nan, suka jefa shi cikin rijiya. Wato kafin nan su jefa shi, wannan ya dake shi ta nan, wannan ya zungure shi ta nan, suka ci mutuncin shi inda za su ci, saboda ba san shi annabin Allah ba ne, yaro ne. Shi yasa mata in kuna zama da mutane, akwai mutumin da wani shi zaka ga abincin yau daban, abincin gobe daban, abincin jibi daban, amma da ƙyar yake samu. Amma idan da wannan mutumin zai yi haƙuri, ko a nuna maka hoton ficonsa gaba abin da zai zama, da ba za ku bar shi ba, da kowa sai ya kawo mishi buhu buhu, da mai kawo buhu 10 da mai. Yanzu cikin kunnan Allah ya san irin wanda za ku haifa mata, daga wanda za su haifi sarakuna, sai wanda za su haifi masu mulki, sai wanda za su haifi trillion, wato biloniya.
Masu kuɗi, sai wanda za su haifi matan gwamnoni, sai wanda za su haifi matan senatoci ko matan ministoci, ko wanda za su haifi alaramomi. Mata ma galibi ba sa son mutum ya ce mata za ki haifi mai kiran sallah, mai kiran sallah ba na so. Wa take so ta haifi mai kiran sallah mata addu'a? Wallahi ba gaskiya ba. Wa take so ta haifi yaro ya zama gwamna ko shugaban kasa? Kai wallahi ku gyara. Mutane sun fi son cabawa, a yi fantama, a ji daɗi, a yi danasha. Mutane sun fi son a je a dinga sharholiya, ana fantamawa, a ce ai billahi azim da aka ba ta aiki a federal government. Wai maganan ma har da wani karɗar harshe da yake za a yi gulma. Yanzu aka ce mata ta yi karatu ba tajawidi, babu tajawidi, ba tajawidi, ba idigamin mutajalisai ne mutakharijaini, duka babu. Amma in za ta yi magana da lokacin da za a ba ta aiki a federal government, a za a ba ta aiki, aka ba ta aiki a federal government, baki gani ba jiba-jibai aka ba ta wannan, tana zazzare ido, don kuma ta haka. Ana zazzare ido ana magana, ai baki sani ba lokacin da za ta yi aure akwatuna 12 aka bata, kuma bata da haddan izu 12.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Allah ya ce a'a, rabu da irin waɗannan rayuwar duniya ne. A'a, bal tusiruna alhayatar duniya, rayuwar duniya suke so, in ji Allah.
والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce wallahi kwanciyar kabari da tashin kiyama, wallahi wal akhiratu khairun wa abqa. Rayuwar lahira wato ita tafi wanzuwa, ita tafi tabbata, ita tafi daɗi. Saboda duk wannan tarihin da muke yi babu wanda yake raye. Duk tarihin da na fara tun da na fara tafsiri babu wanda nake labarin shi in banda wannan wanda take raye a labarin da nake bayarwa. Wanda take raye ita ce wannan wato Samiya Salihu, ita ce president ɗin wato Tanzania, shugaban ƙasar Tanzania, wanda na muku misali na ce tana da kishiyoyi guda biyu, amma ita ce shugaban ƙasar Tanzania, kuma bai hana tana ma mijinta biyayya ba, kuma ba ta kishi da kishiyoyinta, kuma tana ma matansu, tana musu alheri, tana musu kyauta, kuma tana ba mu mai gida, kuma kowace ce tana ba ta lokacinta ta je ta yi dalin dalin da mai gidanta, ba ta fushi, kuma ita ce shugaban ƙasa na Tanzania. Na san watakila ta ji wannan murya. Mun ɗauko aron labarinta ne, ba ɓata ta muka yi ba, mun ɗauko aron labarinta ne domin matan duniya, matan Afirka ku koya, matan Afirka ku koya, matan Afirka ku koyi wannan mata ɗabi'arta. Matan president ne, kuma president ne ita da kanta mana, amma ba ta kishi, ba ta hana mijinta, ba ta sa mijinta ya saki sauran mata ba. Amma ku yanzu mata, ku kam ɗakinki daban, ɗakinta daban, gadonki daban, gadonta daban, fridge ɗinki daban, fridge ɗinta daban, filonki daban, filonta daban, ɗakin kofanki daban, ɗakin kofanta daban, shinkafanki daban, shinkafanta daban, somolinanta daban, somolinanki daban, somon bitanki daban, somon bitanta daban, cefenenki daban, cefenenta daban. Amma ana gaba, an kasa a zauna lafiya. Kabari ba za ku tuna ba, me za ku kwanta ba ki tunani in kin mutu me za ki je ki tarar a cikin kabari? Ba a yadda ki zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku zauna da wanda za a ce ma ya gaji wani, da shine makwabci, makwabciya, makwabciya ko na kishiya, ko makwabciya wacce ake zama na wato gama gari, ko makwabciya wacce ake mu'amalan makaranta tare da ita. A hirɗinku ku zauna ku ce ku wato ba za ku so wato wanda baya son abincin wani ya nuna, baya son wani ya farin ciki, to shi ma ba zai yi farin ciki ba. Ba kyau ku mata ku yi haƙuri, ku saurara, ku ɗaga ma mazajen ku kafa. Wanda zai yi aure, ke da aka aura ma daga kin more, menene kika bar suɗi don an aura? Nana shi ta ce kai bari ku ji, Nana shi ta ce kowa ta iya kanta, ta iya makanta, wato ta iya zama shine zai nuna cewa ƙoƙarinta a wajen miji. Ga gasa, wa za ta gaya mini sunan Nana Aisha guda huɗu ga 50,000? A'a, wanda yake hadisai ba wanda yake molonka ba, kuma in dan kawo ta kawo evidence, amma ni in na faɗa zan kawo hujjoji a hadisai. Waye za ta faɗa mini sunan Nana Aisha guda biyar kuma da hadisan, ta ce hadisi akan kaza ne, shi yasa aka kira ta suna kaza ne? In faɗa muku? Za ta faɗa? Faɗa mini. 50,000. Eh? Me yasa aka kira ta Ummul Mu'minina?
Saboda Aka ce saboda ita uwar mu'minai ce.
To na ji wannan haka ne. To mu je nan mun samu ɗaya. To mun ji Ummul Abdullahi, Abdullahi bata aihu ba ita ai. To mu je mun ji mun samu biyu. To ku shaurara kada cinye lokaci, bari in faɗa muku. Nana Aisha tana da sunaye, sunayenta ya kai shida. Sunan farkon Nana Aisha ana kiranta ya Aish. Manzon Allah wata rana idan yana so ana soyayya, ana son mai gida, wato yanzu ke har kika kai shekara tsaban mugun hali, baki da hali mai kyau, mijinki bai sa miki wani sunan gayu ba, saboda me yasa? Saboda mugun hali kenan. In dai kina dalin dalin da mai gidanki, dole zai baki suna, dole zai dan baki wani suna mai daɗi. Akwai sunan da ya taɓa kiranki. Manzon Allah yana kiran Nana Aisha yana cewa ya Aish. Dalilin wannan ya Aish ɗin nan hadisin Tirmizi, sunanin Tirmizi, haka manzon Allah yake ce mata ya Aish. Wata rana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiranta Muwafaqa. Muwafaqa hadisin Abdullahi dan Abbas shine ya zo da wannan. Manzon Allah yana kiran Nana Aisha Muwafaqa. Muwafaqa, dalilin ce mata Muwafaqa, wata rana Nana Aisha ta tambaye shi, ta ce masa yanzu manzon Allah wanda ɗan shi ‘'ya'yansa guda uku suka rasu, wato da mata da maza, Allah ya jarrabe su ko wabi ko kuma a'a mutuwa ne na cholera ko kuma mutuwa ne na typhoid ko malaria ko kuma wani accident ne hakan nan ya mutu. Da suka mutu yaran, amma bata ce kishiya ne ta yi mata magani ba, kishiya ne ta saka kuruwansu a cikin tulu, a'a kishiya ne ta karɓo maita, a'a kishiya ne ta shiga sikiro, kan bata faɗa haka ba. Ta ce Allah ne ya bani, inda Allah bai ga dama ba da ban mutu ba. To inda mayun duniya gaba ɗaya kaf, inda mayun duniya suna yin abin da suka ga dama, da ba za su bar mutane a duniya ba ko ɗaya. Wallahi ba sa yi, sai ka shiga cikin anguwan mayu ka fita tsurum. Amma in Allah ya rubuta ajalin ko kuma sanadiyan shine sai su taba.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله.
Allah ya ce kai babu wani rai da zai mutu ma gaba ɗaya a gidan duniya, daga malamai, daga alarmomi, daga 'yan kasuwa, daga mata, daga zawarawa, da 'yan mata, dukkan babu wanda zai mutu. Allah ya ce sai da izinin Allah.
كتابا مؤجلا.
Allah ya ce wani irin littafi ne wanda aka aje an yi rubuta, wato wannan akwai ƙayyadadden lokaci, sauran shekara 2 mutu, sauran shekara 1 gana ya mutu, sauran wata 1 ya mutu, sauran sati 1 ya mutu, sauran kwana 1 ya mutu, ko sauran kwana 5 ku mutu, ko sauran kwana 20 ku mutu, ko sauran shekaru kaza. Allah ya san adadin shekarun da ya rage in zan mutu ko za ku mutu. Ka ce musu kuma, ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, innaka mayyatun.
إنك ميت فإنهم ميتون.
Gaya musu lalle kai mai mutuwa ne, suna jiran Qurayshawan Makka suna jiran ka mutu, za ka mutu. To in ka mutu su ma fa masu mutuwa.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Allah ya ce babu wani rai da muka ajiye wanda ya zama zai tabbata, wato babu mutuwa har
أفإن مت فهم الخالدون.
afa in mita, in ka mutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afa humul khaliduna, sun za su tabbata su ma su zauna a gidan duniya daram daram. Tsaya ka ji. Annabi Nuhu da ya zauna tsawon zamani, shekarun da aka bashi, sai Annabi Nuhu sai mala'ika ya zo same shi, malakal mautu, sai ce Nuhu, Allah ya turo ni. Annabi Nuhu yana zaune ga rana nan ga inuwa nan. Sai Annabi Nuhu yana zaune gefen rana. Sai mala'ika ya ce to na zo zan ɗauki ranka. Sai ya ce to yanzu mala'ika kafin ka ɗauki raina ka ɗan bari in koma inuwa, in ɗan tashi in koma inuwa. Sai Nuhu, sai mala'ikan mutuwa Allah ya ce masa na jinkirta, ƙyale shi ya koma inuwa. Da ya koma inuwan sai ya ce to na zo zan ɗauki ranka, ka koma inuwan? Ya ce eh. Sai ya ce to kaga inda ka tashi ka koma inuwan nan, daga ranar nan ka koma inuwa, daɗewa da ka yi a duniya shekara 1700 da ka yi a duniya, ba shine hadisin Ikrama ba? To daɗewa da ka yi a duniya a wannan, to kaman ka tashi daga inuwa ka koma, wato daga rana ka koma inuwan nan, kama haka ne ka zauna a duniya. Nuhu ya ce to in har haka ne rayuwar duniyan, sai na zauna kamar ɗan wannan lokacin, duk daɗe wanda na yin nan gashi mutuwa ya zo, a ɗauki raina kawai na fasa. Sai aka ɗauki ransa.
In dai duniya duk daɗe wanda za ka yi a gidan duniya za ka mutu, me ya kamata ku yi? Ku zauna da kishiyoyinku lafiya, ku zauna da mazajenku lafiya. Shiga aljanna babu wahala ya ku matan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna ɓata mazajen ku rai, hurul ainu za su leƙo su ce Allah ya kwashe miki albarka, kina zagin mijinki, kina cin mutuncin mijinki, kina ɓata mishi rai. Adadin kwanakin shi ya kusa, ya kusa ma ya dawo gabanmu. Mu riƙe shi, mu riƙe shi, ma'ana ya dawo. Ga mu an ƙera mu, ba ma saɓo, ba namijin da ya taɓa taɓa jikinmu, babu aljannun da suka taɓa shafan jikinmu, babu wanda ya taɓa ganin jikinmu, babu wanda ya taɓa ganin suranmu. Amma ke yanzu kika fita ko a kasuwa, in kasuwa ya yi cucurun da ya cika, rigan namiji zai taba ki, ko rigan wata mace za ta taba ki, ko rigan ƙawarki zai taba ki, ko ba haka ba ne? Sa'an nan in kin fita kasuwa, ko kin sa face mask, ko kin sa niqab, ko kin fita anguwa, wani zai kalle ki zai ce kai wane ne wannan doguwa hakan nan ta ɓoye fuskanta ba mu gane ta ba, kai amma daga ganin kafanta, amma wannan ta iya tafiya, kaga tafiyanta kuwa catwalking, tana tafiya irin na 'yan birni, kaga inda take tafiya ta iya, kai amma takalminta nan yayi kyau, a'a ta saka zobe ko kuma ta rufe kirim, gashi ta sa safa, oho dai wani ya ganki. Amma matan hurul ainun babu wanda ya gansu a niqab in ba manzon Allah ba, babu wanda ya gansu a ainihin da face mask ko wani abu su rufe jikinsu, babu wanda ya taba taba jikinsu a gefe. Gare ke a gidan duniya doktoci za su taba jikinki, ko gynecology za su taba ki, ko gynecology mata za su taba ki, ko ba haka ba ne? Ko kuma in baki da lafiya malaria za a ɗora miki drip a hannu, ko ba haka ba ne? Ai wata ta taba jikinki. Amma matan aljanna kai ne zaka taba fresh number one, an aje an kera maka su, an aje suna maka lale marhabin. In ka juya ido kana kallon hurul ainun ta gefen dama, sai ka yi shekara 40. Within second da za ka yi, kai kana ganin kamar bai wuci second 2 kai ba, amma shekara 40 ka yi. Sai ka tambaya, yanzu ina so zan juya nan, Allah ya ce maka ai wannan juya wanda kai ne shekara 40, har shekara 40. In ka sake juyawa shekara 40 za ka yi kana kallo santi kawai. Wata ta zo da tufafi na alhariri share-share yana reflecting, full option, ta haɗu ready-made, ga halariri ƙonanne, ga alhariri gashashe, ga alhariri share-share, ga ɗanyen alhariri, ga ainihin gidanka ginin gold wanda aka yi maka a aljanna. Kai!
وحور عين.
Allah ya ce hurul in, inda hurul in za su leko duniya, duk mutanen duniya sai sun rikice da kallon su.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il makanun, kai ka ce lu'lu'i ne aka ɓoye shi, aka aje shi, wato aka rufe shi, aka ɓoye shi, wato ba wanda zai gan shi sai lokacin da aka sarrafa shi. To hurul in an yi maka kamar lu'lu'i. Kuna duk nan wa ta taba ganin lu'lu'i a nan? Wa take da lu'lu'i a nan taron? Yana ɓoye, in ma tana da shi yana gida. To ana so a nuna muku kamar lu'lu'i darajar matan aljanna, saboda keɓe su da aka yi suna rarrashinka, suna wannan tana maka murmushi, wannan tana maka tamsa. Kai gana wallahi in shiga aljanna, Allah ka bani aljanna. Kuna bakin ciki da ni, don Allah ku mini addu'a, Allah ya bani aljanna, Allah ya ba ku aljanna, Allah ya ba mu mutanen duniya aljanna.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس
Nuzula
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
la yabghuna wala. Wannan suratul Kahfi ya ce waɗanda suka yi aiki aiki na gari, sakamakon su gidan aljanna, ko jannatul na'im, ko jannatul kuldi, ko jannatul firdausi, ko jannatul ma'awa, ko jannatul gashi nan aljannoni gasu nan kala kala. Kai bar ku ji wani abu. Malamai sun tattauna, idan naje suratul, in naje kissan Annabi Adamu zan tsaya in buɗe.
نعم.
Suka ce Annabi Adamu kwana nawa yayi aljanna? Waɗansu suka ce wallahi Annabi Adamu wato sa'a kwana ɗaya aljanna. To kwana ɗayan shine shekara 50,000 na Allah. Kwana ɗaya ne yayi. Idan kin shiga aljanna fa, kwanakin lahira fa kwanaki shekara 50,000. Ke ne mai ɗauko ma mijinki, ki ɗauko poison ki zuba, ki yi rubutu, ki yi tsarki. Aba wani irin mugunta ne wannan? Ki yi tsarki da rubutu, wai kina so ki mallake shi. To kin mallake shi, me kike yi? Wannan gemu ko wannan gashin bakin ko wannan kan kike so ki mallaka? Shikenan kin yi tsarki, kin zuba rubutu, ya kwankwada. Yanzu wannan ila in kina da infection, ya sha wannan poison rubutun, ya zo ya sha a cikin shi, ya yi ya mutu. Baki tunanin ranar lahira za a fito da shi a nuna miki? Menene zai dame ku?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce kowane mutum a gidan duniyarsa wato akwai abun ɗaukan hoto a wuyarsa.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Za a fito da abun ɗaukan hoto a wuya, zai zama abun karantawa, in ji Allah.
اقرأ كتابك.
Karanta littafinka da kanka, ko ki karanta littafinki da kanki.
كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ya isa ya zama wato abun hukunci inda zaka tafi wuta ne ko aljanna, kai da kanka zaka ba da amsa.
من اهتدى.
Allah ya ce manita da duk wanda ya zama shiryayye, in ji Allah.
فإنما يهتدي لنفسه.
Ya shiryu ne don kansa, in ji Allah.
ومن ضل.
Duk wanda ya ɓace ya bar hanyar Allah, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فإنما يضل عليها.
Allah ya ce fa inna ma yadullu alaiha, Allah ya ce ya ɓace don kansa.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Laifin wani rai baya ɗaukan wani rai. Matanka ba za ta ɗauki laifinka ba, kai ma ba za ka ɗauki laifin matanka ba. Ita abin da ta aikata daban, kai ma abin da ka aikata daban.
وما كنا معذبين.
Bai zama za mu azabtar da ko mace ko namiji ba a gidan duniya, in ji Allah.
حتى نبعث رسولا.
Kai, ku min tasbihi, ku ce ladan tasbihin nawa ne. Ku ce subhanallahi, ladan abani. Na gode muku, Allah ya kakkange mini ku. Nana Aisha sunanta nawa na irga? Har yanzu da yi suka ce Nana Aisha ana kiranta Humaira. Kusa abin da ake nufi da Humaira? Hadisin Sunan Nisa'i, manzon Allah yana ce masa yarja. In ta yi wani abubuwa, ta yi abu, sai ce haba yarja. Ka san mace kaɗan zuga ta kace haba yar kyakkyawa, yar ja, yar duba duba, yar tubul tubur, yar kulul kulul. Ka zuga matanka haka za ta ji daɗi. Ina fata an gane. Ko ki samu mijinki ki ce haba gaye, Allah ya maka. Sai mijinki ya ji daɗi. Amma mijinki ya gama kwalliya, ya gama komai, wai wata ma yana kwalliya tana zaune tana haka, ta ɓata rai ma take, wai zai fita. Eh, ya ce sunan gayunta menene? Bari mu je wani suna ne za mu lafta kare je shiga sunan wata. Ya ce wance, sai ta ce wance, iye, kin faɗi ba amsawa haka ma miji, wai iye. A'a, a Hausa mu arewacin Najeriya ki ce na'am shine respect. In yaran ki kika ji in an kira su wane shahida, sai ki ce na'am, sai ki zo da ki falla da gudu, sai ki zo, sai ki in mamanki tana zaune sai ki zauna a gefe, sai ki ce gani nan. Amma kake zo kuma kamar yana ta samu dawa, jatumiki tana zaune, shahida iye, sai kaga ta zo sakakaf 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 kamar yana ta samu dawa, sai ga ta zo ta tsaya, gani nan. Kai, wannan yaran ba tarbiyya. Akwai yaran da in an yi bako, bako ma ya zo a kan shi za su zo su tsaya. In an yi bako, ku kori yara duk kada su zo wajen bakon, saboda nan ne za a gane ke mutumin kirki ne daga yaran gidan. Wani ma bakon in an yi bako sai an kan san yaro, yaro baya koshi fa. Yaro in ka biya yaro sai kunyatar da kai. Da za ka yi bako ka dafa nama ka bashi ya gama ci ya koshi, in baka kwaban yaro, in an yi bako, bakon yana zuwa kai sai ka ga ya zace kana shinya abincin gidanmu ne? Ba tarbiya. Kar ku bar shi ya zo. Ko kuma ya zo sai ka ga yana haka. Bakon ya zo ba yana abin da sai ka ga yana sa hannu aljihun bako, yana lalube hannu. Wannan ba tarbiya. Uwan ne ba ta da tarbiya, ba ta da tarbiya. Ko kuma bakon ya zo yana zaune sai ka ga yaro ya zo kuma yana cire hulan bako. Ba kyau. Wannan ku koya ma 'ya'yanku, ku mata ne, ku ne manyan gobe. Kai, ku bar ni haka ya ishe ni. Manzon Allah sai ya ce mata Humaira, sai kama sai ta yi smiling. Matan manzon Allah suna bashi biyayya, suna mishi ladabi. Sai suna na nawa? Suna na nawa? Na huɗu.
Suna na huɗu yana kiranta Mubarra'a. Humaira ɗin nan yana kiranta Humaira a hadisin wato Imamun Nisa'i. Sai hadisin yana kiranta kuma hadisin mutanen Habasha. Hadisin mutanen Habasha duka yana kiranta Humaira. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen Habasha suka zo suna wasa a masallacin Madina, sai manzon Allah sallallahu sai na Aisha sai ta zo ta sa nan nata, me sunan shi? Sai ta saka haka, ana yin haka, amarya, kana da amarya, sai ta sa haka, sai tana kallon wasa, ta yi ɗagel haka, ta ɗan taka wani abu tana kallo. Sai manzo Allah ce, kin gama kallo? Ta ce na ban gama kallo ba. Malamai suka ce ta yi haka ne don ta koya ma matan duniya, in lokacin da miji yake dan mata rarrashi ko yake mata abu, ita ma ta nuna tana so. Akwai namijin da in miji yana jawo ta kusa kusa sai ta dinga haka. Wata ma in ta raina maka wayo ma sai ta dinga rufe bakinta, wai bakinka na wari. Ko kuma hamatanka na wari, baka shafa turare ba. Ta wannan ta raina maka wayo, ki kawo turare mana ki sa. Shi yasa matan Sudan da sauran matan waɗansu ƙasashe a Afirka, matan su in sun kawo ruwan wanka, in dai ba ruwan wankan janaba ba ne, suna saka turare a ruwan wankan, domin miji in yi wanka jikin shi ma daga bayan ɗakin ma kafin ya fito turare ne, kuma za su je su ma miji wanka. To irin wannan matan ka kawo ta da irin matan nan kurkusa ɗin nan, ban faɗa su ni ba, ban faɗa suna wani gari ba, kar ku ce na faɗa suna wani gari. Ka kawo ta da irin suna wannan matan, ba dole ka ji ka tare ba, a ce sai ka ji an ce asiri ta mishi, ba banza ba, matsiyaciya, asiri ta mishi, asiri ta mishi, ta mallake shi, ta shanye shi. Idan an je an samu tsohuwarsa, babarsa, su kuma suna so su yi gulma, ce baba wallahi baki gani ba, in ya je ya kawo abu ma sai ta talla mishi mari, kuɗin sa ma gaba ɗaya, sai ta ce, sai ta karɓi kuɗin shi, ta zare abin da take so. Za su zuga tsohuwan kenan, za su haɗa ta faɗa da tsohuwa. Tana mishi biyayya ba, amma za su haɗa ta faɗa da tsohuwa masu kirsa. Ai idan suka je, in ya kawo kuɗi ma a nan, sai ta zage shi, ta mare shi, ta mishi. Tsohuwa kuma ta ji ana cin mutuncin ɗanta, sai hankalinta ya tashi. Tsohuwa kuma ta zo ta ce billahi lazim sai ka sake ta, sai ka sake ta, sai ka sake ta. An zuga tsohuwa ne, ka rasa hawa ka rasa sauka. Tsohuwa ta ce a saki wannan, tana maka biyayya, kai kuma matar ka ta gamu da masu sharri. Kun ji kisan da muka bayar. Kai bari bar ku haka, ba kuwa ba da sadaka da na ci gaba da tarihi. Sai hadisin Mubarra. Mubarra, manzon Allah yana kiranta Mubarra, yana kiranta Mubarra. Mubarra da yake sa yake kiranta Mubarra, kuma taran sai ce Mubarra, wato ta barranta. Hadisin ifki, lokacin da aka mata sharri, ba an ce na Aisha ta yi zina ba? To da aka mata sharri, da Allah ya wanke ta, sai manzon Allah wata rana sai kira ta da wannan suna. In wancan hadisin ya ce ya Aish, wata rana ya ce yar fara, wata rana ya ce mata Mubarrik. Ya ce a'a, ya ke wanda Allah ya barrantar da ke daga abun nan, sai ta ji daɗi, sunaye latest latest. Har yanzu dai wata rana sai ya kira ta Siddiqatu, mai gaskiya. Karki yadda ke mata ne ƙarya ma miji, ƙarya fafagel, sai ta zambaɗa masa ƙarya. A'a, ki faɗa mishi ba abun da zai yi, bai da wuta bai da aljanna, kuma kin samu lada, kuma kin yi addini, kuma Allah zai jefa mishi ƙaunanki saboda gaskiya. Amma in miji ya gane ki ke maƙaryaciya ne, to ba kya yin daraja, ko kin faɗi gaskiya ba zai yadda ba. Ina fata an gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiranta Siddiqa. Sai ya kira ta wata ran sai ya ce Siddiqatu bintu Siddiqa, wato mai gaskiya, yar mai gaskiya. Kun gane? Haka manzon Allah yake kira. Sura na nawa? Na biyar ko? Ga na shida. Wata rana kuma sai ya kira ta Atikatu, Atikatu bintu Atik. Sai ya ce Atikatu bintu Atik, wato ya ke yancacciya, yar yancacce. Shine Sayyidina Abubakar. Sai na ta ce na'am, sai ta zo. Haka ake yi. Kuma in an zo will gentle, zaki sauri, kuma kina tafiya habba irin lokacin nan kin zo, kar ki zo kuma ba wai wata ma mijin ma yana gida ta sa niqab. Haba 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 sayyida, miji na gida ki sa niqab, niqab ma waye zaki sa ma niqab? Wani miji na gida kuma ba kowa a gidan, ba yara ba kowa, ta ɗauko, haba sayyida, ta ɗauko babban hijabi daga sama har ƙasa tana ja bururun buyuyum. A'a, in miji na gida samu kaya fitted ki saka, ya danganta daga inin irin kayan da kike da su, designer masu kyau kyau.
Haɓa, idan kitso kika yi, kin zuba kitson nan, sai ki dan zubo kitson nan a dan nan a dan ido. Ba ko ga Indiya wannan, in kuna kallon fim da gangan kawai sai a dan sako gashin kawai, sai kaga ta dan yi haka. Ai duk wannan action ne wanda za a yi attractive din masu kallo. Gashin in ya dan zubo hakan nan kuma da gangan sai ki dan zubo gashin, in kina dan magana ma sai ki dan saki gyara gashin haka, ki dan yi haka, ki dinga nuna masa kitso. Can ma idan ba a yi hakan nan ba, daman kin shafa humra a kai, can sai ki zube jiki kawai, sai ki kwanta a jikin miji sakatatata. Idan baki gani ba, can ki ce masa, mai gida, da Allah dan duba mini kaina, ina ji yana dan kaikayi, da Allah mai gida dan duba mini nan, kina so ya nuga kitso. Shi kuma yana gani sai ya ce, ah, kai kitson nan yayi kyau, bari dan ci ladan kitso. Sai dan mishki ros kwari kwari kwalin soyayya. Amma idan kanki kamar gidan tsuntsu, yaya in kika yi haka sai kiga yana haka, shi da kanshi zai ga kai. Yanzu idan za a yi aure ko za a yi buki, me yasa 'yan mata za a je a gyara jiki? Masu dilka su gyara dilka, masu gyara jiki su gyara, dan kuraje kuraje, dan pimples pimples, a dan yi wanka da lotion lotion. A waɗansu gidan gyaran jiki, waɗansu fa wallahi sai sun yi wata 3 suke yi suna gyaran jiki. Kai bari ku ji, iyayenmu na da idan mata ta kusa aure, wallahi har koya mata zama suke yi, ba kowane zama ake yi ba. Amma matanmu na yanzu ba wai su suna raina iyayenmu na da, wai su ba su yi karatu ba, wanda inda ta zauna kawai ta yi ta wangale kafanta, ba haka. An ana so idan mata ta kusa aure, zaman ta ba ta dinga haɗa kafanta. Ko likitoci in kun tambaye su za su ba ku shawara. Ku koya ƴaƴanku in suna zama, kar ku dinga barin ƴaƴanku suna hawan bishiya, kar ku dinga barin ƴaƴanku suna hawan keke. Kun gane ko? Ku koya musu domin su zama suna nan very, suna nan ram ram. Allah ya muku albarka. Kai, naga kuna jin haushi na ma. Sai manzon Allah yana kiranta Atikatu bintu Atik, wato ‘yancacciya daga wuta, ɗan ‘yancacce, wato ‘yar ‘yancacce daga wuta, shine Sayyidina Abubakar. Wannan sunan Nana Aisha, me kuke bi na bashi? To yanzu kun gane hasada ba kyau ko? Za ku yi hasada? Wanda ba za su yi hasada ba su ɗaga hannu. To kar ku yi hasada, hasada ba kyau. Kuma idan kun ga mutum na hasada, ku mishi wa'azi. Kusa inda ake gane mai hasada? Idan mace ta ɗan ɗinka kayanta ko mijinta da sallah ɗin na ya ɗan so mata ɗan ya ɗan zani a tamfa, kun san yanzu kuɗi yayi wahala. Idan ɗan so mata a tamfa, wata da ta zo ta gani, akwai wata ita asalin halittar ta kushe abu ne, duk abin da ka yi nata ne ke da kyau, na kowa bai da kyau. Akwai mutane masu irin wannan. Akwai wanda in 'ya'ya ne, 'ya'yanta ne suka fi kyau, 'ya'yan kowa ba tarbiyya. Akwai idan kyau ne, 'ya'yanta suka fi kyau, 'ya'yan kowa ba kyau. Idan hali ne, 'ya'yanta babu halin, 'ya'yan kowa ba kyau, halinta 'ya'yanta suke da kyau. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka in an zo an kawo, yadda za ku gane mace mai hasada, sai kin zo dan mijinki ya dan soyo, ya yi buge-buge, ya saya miki dan roba. Yanzu kuɗi a tamfa roban nan nawa ne? 2,500? 3,000. Maman Shamsiya yar kasuwa ne. Asari 2,500 kanawa suke bayarwa ko? To misali idan mijinki ya yi da karkara ya sayo, an tana kallo mai abun na, sai ta ce, yanzu na je gidan wance, wallahi ya kawo mata Super Holland, ya kawo mata wannan kam, ai ina ga roba ya kawo miki, wallahi roba ne. Eh, kaga wannan hasada ne, mai nau'in hasada ne. Kun gane ko? Ko kuma sai ta ce in ta ga dama, ga masu hasada na zamani, idan ta zo sai ta ce, ni kan dai bana son irin wannan kala. In miji ya so miki abu, sai ta ce, ni dai bana son irin wannan kala, na fi son pink. Nau'in hasada ne. Na fi son maroon. Nau'in hasada ne. Tunda an so mata, an riga an sayo, me sai ki ce Allah ya albarka, sai ta ji daɗi. To idan aka samu doluwan mace wanda bata san kan duniya ba, ana gaya mata aka sai ga mijin yana dawa ya kawo mata takalmi, sai ta ce, ai wannan takalmin ma kiran narkuta ne. Kasa a narkuta ba suna yin takalma ba? Ko kuma ta ce, wannan ai made in Nigeria ne. To a'a, to da made in Nigeria da made in Turai, ina ce duk zai hana ka tare rana, zai hana kaya, kuma zai tare maka rana. Ko ba haka bane? To wannan nau'in hasada ne. Ta ce, wallahi ni bana saka takalmi, foreign nake sakawa, takalma na daga Italy, Dubai ko India nake order, wannan hijabi ma Ba na saka irin waɗannan hijaban ta kushe wannan ba kyau, kada ku yi haka nan, kun ji ko? Allah ya kare mu. Kai tsaye ina muke a tarihin Bani Isra'ila? Watse su. Wa za ta faɗa inda muke? Yanzu za mu ji labarin annabi Shi'iya. Annabi Shi'iya. To bayan wannan sarki, to waye zai gaya min sunan wannan sarki da muka ce a faɗa sunan na Bani Isra'ila, na Farisa, wanda ya zo sarkin Farisa, waye zai gaya min sunan? Eh, wanda ya zo daga Babila. Eh, kyautan dubu, kyautan dubu, kyautan Holland. Eh, a'a, wannan kafiri ne wanda ya zo daga masu bautan wuta, ba sa bautan Allah, ba sa bautan Isa ɗan, ba sa addinin Isa ɗan na Maryamu ma, bille addinin musulunci, wuta suke bautawa. Ga sunan shi nan, sunan shi ana kiran shi Sanhari. Sanhari shi ne ya zo da sojoji 6,000. To cikin sojojin nan, cikinsu akwai Bukta Nasar. Shi nake so na baku labari Bukta Nasar. Wannan tarihin zai muku amfani ɗaliban ilimi, wallahi ku rubuta shi, zai muku amfani. To Sanhari ya zo, da ya zo sai wannan sarki Shi'iya ɗin, annabi Shi'iya ɗin, Allah ya yi musu addu'a, duk suka mutu, aka kama wato mutane, sai suka rage kowane dubu mutum ɗaya, shine sai nace mutum shida. Sai shi wannan sarki Sadiqa ya sa su a prison, bayan an yawo da su kwana 70, ya sa su yana ba su gurasa biyu, ba haka na faɗa ba, da ɗan ruwan sha wanda kada su mutu. Aka yi wahayi ma annabi Shi'iya, Shi'iya bin Ams, ya ce Allah ya gaya mini sarki Sadiqa, tunda kana bin umarni, Allah ya ce ka saki waɗannan wanda ka kama sarki, wato sarki Sanhari ɗin, ka sake shi da mutane guda biyar ɗin nan ya koma ƙasar shi Paris. In ya koma, wato in ya koma ba Paris masu turare nan ba ko Paris na, a'a, Parisan da nake magana na Iraki. Saboda haka in suka koma zai zama gizina, zai zama hujja, darasi ga sauran mutane. Sai ya ce to na yadda, sai saka. Yana saka, sarkin ya koma Sanhari, ya je gaya ma bani, ya je gaya ma mutanen Farisa, kowa sai aka shiga jin tsoron Kudus, ba wanda yake so ya zo saboda ga abin da ya faru. Kamar lokacin da Abrahata da ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba, zai rusa, da ya mutu aka ɗuro tsuntsaye suka kakkashe mutane. To ai daga nan saura mutane kowa tsoro yake ji kar ya zo Ka'aban nan abu ya faru da shi irin wannan. To shi ma wannan da waɗannan suka mutu sai ya zama ana jin tsoro. Muƙarana nake so ku rinƙa yi, ina fata an gane. To shikenan, Sanhari bayan shekara 7 sai ya mutu a Farisa. Da ya mutu, wannan shi sarki kuma Sadiqa, shi ma shekara 15 da aka ƙara mishi, shekara 15 ya warke. Bayan ya warke, ba yana tafiyar da mulki tare da Shi'iya, shi ma ya mutu. Yanzu sauran annabi Shi'iya ko annabi Shi'iya, sai Bani Isra'ila sai suka sake raba kansu. Ya ce ku ji tsoron Allah. Sai annabi Shi'iyan yana ce musu, ku ji abin da yake gaya musu, ku ji tsoron Allah fa, ku tuna ni'iman da Allah ya muku. Kun ga yanda har aka zo, kun tuna sarki Haris ya zo zai yaƙe ku, Allah ya turo, aka tura suka mummutu gaba ɗaya. Ku tuna ni'iman da aka yi muku, ku tuna ni'iman da aka ma iyayenku, ku tuna ni'iman da aka ma Bani Isra'ila, ku ji tsoron Allah, ku bi umarnina. Suka ce kai, sai suka rabu gida, suka kasu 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 kashi. Sai suka ce kai, yanzu masu sarautan tunda sai suka koma suna caccanja kalmomi. In an faɗa wajen a cikin Attaura, manzana wanda ya yi zina rajaman a jefe shi, sai su goge sai su rubuta manzana ruhima, wanda ya yi zina a mishi rahama. Kun gane? In an ce ai Muhammadun Rasulullah an faɗa a cikin Alƙur'ani, an faɗa a wurin, sai su ce mu muna jin Muhammadu zai zo, sai su ce mu ba mu ga Muhammadu ba, sai su cire, sai su ce mu Majidu muka gani. Majidu, suna ta caccanja kalmomi. Allah ya haramta musu cin dabba wanda yake da kafan shi yake haɗe, kamar agwagwa, kamar dabba mai kitse da hanji a ciki, a haɗe da kitse da hanji. Allah duk ya haramta musu, sai suna ci, kuma suna cin irin waɗannan dabbobi. Allah ya haramta musu su ma kiwon alade, ma'ana su ci alade. Sai suka zama tunda an haramta musu cin alade, sai su riƙa kiwon alade, ba za su ci ba amma suna kiwo. Kaga suna caccanjawa ko? To sai annabi ya ce musu, Shi'iya ya ce ku ji tsoron Allah, Wannan abin da kuke yi, in Allah ya kama ku ba za ku ji daɗi ba. Su masu sarauta, masu mulkin, tun da dama wancan sarkin ya mutu, yanzu waɗansu ne suka gada. Sai suka ce ku kama shi, idan kun kama shi ku je ku kashe shi. Ya dame mu da surutu, wai Allah zai mana kaza meme, ku kashe shi. Kashe annabi da suka kashe kenan. Kuna ina irga muku annabawa da suka kashe. Wallahi suka bi shi a guje, yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan. Yana zuwa kawai sai wata bishiya, sai ta ce ita ne bishiyan da ta fara kafin Annabi Zakariya. Wannan tun Annabi Zakariya duk ba su zo ba fa. Kawai shikenan sai kawai sai bishiya sai ta buɗe kya. Tana buɗewa sai ta ce shiga ciki na zan ɓoye ka, Allah ya bani umarni in ɓoye ka, annabin Allah ne. Sai ya shiga ciki, ya shiga ciki ya fake, sai mayafinsa sai ya fita waje. Waɗansu sun ce shaiɗan ne ya ja mayafin ma ya ɗan bar sauran bakin mayafin, kamar ka shiga mota saura ya fita, mayafin ya fita. Suka zo suna nema ina yayi, hayya sama ne ƙasa ne, suka rasa. Suka ce yayi addu'a, kun san annabi ne, ai sai mun kashe shi yau. Shaiɗan ya zo ya ce wannan bishiyan, kun ga bishiyan nan? Eh, ku duba mayafin wa kuka gani? Ah, mayafin shi'iya ne. Ah, shine yana ciki. Suka sare itacen nan, suka yayyanka itacen guzu-guzu, ya mutu. Suka fara ihu, mun kashe annabi, mun kashe shi, sai menene, sai menene. Aka ɗan zauna ana nan ana nan, sai aka turo Armaya, aka turo annabi Armaya. Waye sunan shi? Za ka turo Armaya. Sai Armaya ya zo ya ce Allah ya aike ni in gaya muku. Allah ya ce to mun aike ka yanzu ka je kan dutsen. Ina dutsen da Annabi sallam ya hau yana cikin Kudus. A dutsen a yanzu ina wannan masallacin da suke nunawa a TV mai husumiyan gold ɗin nan? Ai za ku ga masallacin ba sa so musulmai su je su yi sahu a wajen, sai su bar wannan, suna dukan musulmai, sai su ce wai su je su yi sahu. Ina masallacin da Sayyidina Umar ya gina? To a masallacin ne suke barin musulmai suke sallah. Amma wannan masallaci mai wannan mai tarihin, wanda akwai wannan dutsen da manzon Allah sallam ya taka, a Jibril daga wurin ne aka kawo girgije tafi Isra'i. To yana wajen wannan masallaci mai gold ɗin nan a sama. Shine nake muku kwatance wanda za ku gane. Kuna gane karatun? Sai suka ce Allah ya ce Armaya ka je gwajen, zan yi maka wahayi, ma'ana zan gaya maka sako. Sai Armaya ya je gwajen. Da ya je gwajen Allah ya gaya masa, Armaya ka gaya masu bani Isra'ila su fatuna har yanzu dai Allah ina akwai opportunity a gwajen Allah, da Allah na saurara muku saboda iyayenku da kakanninku bayin Allah ne, ba zan hallakar da ku ba, amma ku har yanzu dai ku tuba abinda kuka yi ma Allah, ku daina wannan kiwon aladu, ku daina kuma shan giya, sa'annan kuma ku daina zina, ku daina caca, duk wani aikin sabo suna yi, ku daina caccanja abinda Allah ya yi rubuta a cikin Attaura, ku daina caccanjawa. Ya gaya musu, suka ce kai wannan ka matsa mana, abinda muke so da ku jama'a. Yana wa'azin fa yana gaya musu, ya ce suka ce sai masu mulki na wannan Kudus din sai suka ce abinda muke so da ku, ku je ku kama Armayan nan, ku buga mishi anko a hannu, ku buga mishi anko a kafa, kuma ku mishi dukan tsiya. Idan kuka mishi dukan tsiya, ku je ku kulle shi a cikin, a hadda sunan prison din, ku je ku kulle shi a prison din. Idan kuka kulle shi, idan ba ya ce wai idan ba mu yarda da Allah ba za a turo wani wanda zai zo ya ci, Allah zai mana azaba, shine Bukta Nasar din kenan. Zai zo a yi mana kaza ba, to a zo a yi mana abin da za a yi mana, amma yana tsare a cikin prison. Idan an kakkashe mu, wanda ya kashe mu in ya so kaga sai ya fita, sai ya samu hanya ya gudu. In kuma ba a kashe mu ba, yake cewa za a zo a mana kakkashe mu, to shi yana zaune a prison din sai mu gani. Mulki kenan. Allah yana fitowa ta inda baka tsammani. Saboda haka kada mutum don yana da ƙarfi ko yana da wani abun da yake gadara da shi ya cutar da mutane, ba kyau. Ƙarshen shi baya kyau. Ka zauna da mutane lafiya, ya ka ƙare. Kar mace ta zama mai makirci, kar ka zama mai makirci, kar ki zama mai makirci, mai ƙulla ma mutane da ke ake a baki kuɗi a ƙulla makirci a cutar da mutane, ba kyau. Wannan ba ɗabi'a mai kyau bane. Ku daina irin waɗannan. Na san babu a Najeriya. To Armaya, saboda haka shikenan sai shi Armaya ɗin sai suka zo suka kama shi. Da suka kama shi suka ɗaure shi.
Suka je suka sa shi a prison. Da suka saka shi a prison, a sai shi kun san Bukta Nasar yana daga cikin mutane biyar da aka yi releasing nasu aka bar su ba. Na faɗa muku yana cikin sojojin ba tun lokacin. To tun lokacin sai mutanen Farisan nan sai suna tsoron mutanen Kudus, saboda da suka zo ai zuwan farko ma da suka yi ga mutanen su sun mutu wajen 6,000, mutum biyar ne suka tsira, na shidan da sarkin, kuma yanzu ga sarkin ya mutu, sai suna tsoro. Sai Bukta Nasar yana ciki, sai yana spy, wato yana duba garin. Bukta Nasar yana bibiyan labarin garin. Akwai mutanen da za su dinga bibiyan labarinki, ke baki san hali ba, baki san sauka ba, baki damu da su ba, amma bibiya ina laifinki, ina kuskurenki, me kika yi na sharri, babu na alheri dai, abinda kika yi na alheri ba ruwansu. Allahumma inna na'udhu bika min kalalin makirin ainuha tarayani wa qalbuha yara'ani in ra'a hasanatan dafnaha in ra'a sayyi'atan azharaha. Allah ya ce ka nemi tsari da aboki ko mutane masu makirci. In ka yi aikin alkhairi ba za su faɗa ba, amma in ka yi aikin sharri sai su fallasa, amma in ka yi aikin alheri dafnaha sai su ɓoye. To ko mata ne ka samu wannan, in mijinta ya mata alheri ko ya dan bata kyautan kuɗi ko wani abu da yan uwanta da iyayenta, aka ce mijinta ya dan bata kyautan kuɗi ba, amma haka zaka ce dan ba ni aron naira 20 ko naira 5 ko naira 10, ta ce ni da naira 10 wa ya aje wani? Haba, babu naira 10, ni da kika ganin nan yana zaune kuɗi kamar zai kashe shi, matsiyaci marowaci. Sai dai in ga ana irga kuɗi, ana ta irgawa. To in ba ku gane wannan ba, bari in juya. Ta ce albashinsa yanzu haka wallahi albashin shi yana aikin gwamnati, baya aikin gwamnati ne, yana aikin gwamnati mana. To wata ana biyan shi 25 ga wata ake biyan shi, ko 27 ma ake biyan shi, amma wallahi ban san kuɗin albashin shi nawa ake biyan shi ba, ko sisi. Ni ba na ganin albashin shi, ni sai dai ya ce in ci bashi wannan. Ana mata nan kuma yanzu yana ta buri waje ƙara aure. Aure yanzu ne na lalle ba mu ga yara, ga kuɗin makaranta, ga ni nan kaza. In aka samu ma matan aka yi sa'a matan tana da ciki, sai ta zauna za ta tashi da ƙyar sai ta haka. Kuma za ta zauna kuma ta yi haka. Allah ya muku albarka, babban kwaso albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya ma matan Najeriya albarka, Allah ya ma matan duniya albarka. To ina fallasa ku kenan, ai ba ku ba ne, ni nace babu a Najeriya, ko akwai a nan ne? Babu, na sani. Idan miji ya miki abun alkhairi, ki yabe shi, ki sa albarka. Manzon Allah ya ce duk wanda ya miki alkhairi ki ce na gode, Allah ya yi albarka. In kina da abun da zaki sakanta mishi, sakanta mishi da soyayya. Ki wanke mishi kaya, ki goge kaya, ki fesa mishi turare ba wanda zai yi stain ba. Sa'annan ki shirya mishi takalma, ki goge takalma, kar ki aje takalmansa kaman kwale-kwale, a ɗaura wani akan wani, ba a ɗaura takalman mai gida akan wani, wani akan wani, ba a ɗaura ba. Ba a ɗauko kayan mai gida a cusa shi a Ghana must go, a cusa shi, a cuccusa shi duk dunkule. Ba a ɗaukan kayan mai gida in yayi datti, ɗauka ki wanke. Kar ta zo ta ce ni ba bai wasa bane, ga kawo shi ya kai ma washman ya ba su mana su je su goge su biya kuɗi, ya je ni in wanke masa, ni ba bai wasa bane, ni wallahi tallahi. Haka za ta yi da bakinta, in bakin ya tsaya haka za ta gane kuskuren. Wallahi duk aikin da kika ba mai gida na alheri, wallahi lada ake baki. Inda mata kun gane wannan, ai matan al'umman manzon Allah ko mata na zamanin manzon Allah, duk matan da ta shiga wuta wallahi ita ta ga dama, saboda an tallata aikin rahama. Belle matan aure, bazawara ma take so ta shiga aljanna, budurwa ma tana so ta shiga aljanna, belle ke matan aure wanda aljanna gashi nan garabasa. In nayi karatu na ce sallan bazawara da ta kwana tana sallah, matan aure da ta daɗaɗa ma mijinta aljanna. Abinda nake nufi a bayanin, idan bazawara ta yi sallah bata iya yin sallan ba, sallan baya zuwa daidai, bata iya ruku'u daidai ba, bata iya sujada daidai ba, atayyatu ma sai ta ce hatayatu, kaga ai ta bata fasara. Wajen alhamdu kuma ta ce bata ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu lillahi rabilu Babu. Wanda zo za ta ce a gaskiya mana, yadda zo za ta yi karatu za ta ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai ta zo ta ce iyaka na'amadu. To yanzu wannan ta yi sallah daidai, karatun ya daidai, wa iyaka na'amadu, iyaka na'budu ne, a gare ka nake bauta, wa iyaka nasta'in, a gare ka nake neman taimako. Amma ta zo za ta yi karatu wai ita dole iyaka na amadu. Kai wannan mata. To yanzu ka haɗa matan aure da ta yi biyayya ma mai gidanta, ita kuma ta zo tana karatu tana cewa iyaka na amadu, ba amadu ba ne, iyaka na abudu ne. Ina fata an gane. Yanzu dai yanzu tarihin nan wannan shine zamu kana wa kana wa'adan maf'ula fajasu kilala diyar, haka Ibnu Kasir suka kawo a ƙarƙashin wannan aya. Yanzu wannan annabi sun kama shi sun ɗaure shi, Bukta Nasar kuma sai ya zo ya taɓa jini, sai ya ga jini na kwarara, sai ya ɗiba jinin. A wani ƙauli, a wani ruwaya, sai ya ɗauki jinin sai ya je kaima, tunda su masu bautan wuta ne, ba malamai za su kai wa ba ko masu addini, saboda sai dai su kai ma bokayensu. Sai su ya ɗiba jini, ya ga jini na gudana, sai ya ɗiba jini sai ya kai ma bokaye, suka duba na mutanensu na masu bautan wuta Farisa, sai suka ce ai wannan jinin bayin Allah ne da annabawa yake gudana. Sai ya ce to, sai ya ji Allah ya jefa masa rashin mutunci. Rashin mutuncin da ya zo ya yi, in musulmi ne ba zai iya yi ba. To Allah sai ya turo, idan musulmi ne ai zai yi tunanin imani. Don haka Allah sai ya jefa ma shi kafiri ne mai bautan wuta, ya jefa mishi rashin tausayi. Wannan Baitul Muqaddisin nan sanda ya lebur ɗinta, lebur ɗinta ya yi. Idan mun zo karatu zan baku labari inda ya lebur ɗinta, ya yi kace-kace da su, ya kama bayi tsakanin 'ya'yan annabawa da tsakanin 'ya'yan bayin Allah salihai mutum 90,000 ya kama. Ya zo ya raba garin kuma gida uku, ya sama 'ya'ya mata ankwa, 'ya'ya maza, 'ya'yan yara saffa-saffa ankwa, ya sa musu, ya zama da su bayi. Sannan sarakuna da masu mulki duk ya kakkashe su. Haka ya raba garin. Wallahi Bukta Nasar tadin da ya yi kai da ya zo kusan kai har Egypt, sanda ya zo Egypt ɗin nan, wannan Egypt sanda ya zo yana neman Bani Isra'ila sun ɓuɓɓuya, wanda suka gudu sun je, da wanda suka zo Egypt, da wanda suka zo har wanda suka zo Tunis, Morocco, sanda ya bi su, wanda suka zo menene su Algeria, duk sanda ya bi su yana nema. Ai Hitler ya kashe, amma Hitler bai kai Bukta Nasar abin da tadin da ya ba. In na zo zan baku labari. Ya kama littattafansu ya ƙoƙona, ya ɗauko aladu, aladun nan ya yanka a cikin coci coci su, ya yayyanka wajen ibadansu. Ya ce to tunda ba sa suna kiwo, shi ba musulmi ba ne, ya ce ba sa cin alade, to me kai su kiwon alade? Da haka a musulunci yanzu ke ba za ki kiwon alade ba. Allah ya ce hurrimat.
إنما حرم عليكم الميتة
Allah ya ce na haramta muku cin mushe da jini
والدم ولحم الخنزير
da kuma naman alade, in ji Allah.
وما أهل به لغير الله.
Allah ya ce da abin da aka ɗauke sunan Allah ba da bismillahi aka yanka ba, to karka ci shi.
فمن اضطر.
Amma Allah ya ce wanda yunwa ya sa ko talauci ko wahala ya same shi, ya ga zai mutu babu abinci,
غير باغ ولا إثم عليه.
Saboda yana tafiya ne a jeji kuma ga yunwa ya dame shi, babu abinci babu abin sha, amma sai ya ga mushe,
فلا إثم عليه.
Allah ya ce babu laifi don ya ci naman mushe, ya gasa, ya yi balangu ko ya yi tsire ko ya yi farfesu ko ya yi wato ragada da.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce na gafarta ma bayi wanda suka yi kuskure. Sai menene kuke bi na bashi? Ku kawo sadaka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya gana da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mini albarka.
Amin.
Allah ya ma mutanen Najeriya albarka.
Amin.
Samarin Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Yan agajinmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Malaman addini na duniya Allah ya musu albarka.
Amin.
Arramominmu na duniya Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Allah ya biya muku bukatun na alkhairi.
Amin.
Allah ya ba ku ilimi mai albarka.
Amin.
Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Wanda ba samu ba Allah ya ba su ƴaƴa masu albarka.
Wanda suka samu, Allah ya ba su wanda za su rena. Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Wanda yake da buƙata na alkhairi, Allah ka biya masa, ko a nan ko a waje, ko a wajen Najeriya. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka ba mu lafiya mai albarka. Allah ka ba mu nisan kwana mai albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.